Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo a tashar Arewa Speaker. A yau a cikin wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman Kannywood maza da mata waɗanda suka fara yin fina-finai tun suna ƙananan yara. Ma'ana sun fara fitowa a fina-finai tun suna da ƙananan shekaru, shekara 8, shekara 10, wasu ma ƙasa da haka. Domin ganin waɗannan jarumai da cikakken tarihin yadda suka fara fim da kuma fina-finan da suka yi, sai ku biyo tun daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe, amma kar ku manta ku danna like sannan ku danna subscribe. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Za mu fara da jaruma ta farko, wato Maryam Malika. Maryam Malika fitaccen jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda ta yi fice a matsayin suna Malika. Cikakken sunanta shi ne Maryam Muhammad, amma an fi saninta da suna Maryam Malika, wanda ta samo wannan suna ne tun daga wani fim ɗin da ta yi wanda ya ɗaga ta, wato Malika. Jarumar ta kasance jaruma ce wadda ta yi daɗe a masana'antar Kannywood, wadda ta shigo masana'antar Kannywood tun wajejen shekarar 2020, shekarar 2000 daidai zuwa 2001 ko 2002. Jarumar ta kasance ta shigo masana'antar Kannywood ne tun tana da shekaru aƙalla 8 a duniya, wanda ta yi fina-finai a da shekaru 20 baya tare da su Balaraba Muhammad da dai sauransu. Bayan daga bisani ne kuma jarumar ta ɗan tsahirta bayan 'yan fina-finai kaɗan da ta yi sanda tana yarinya, inda daga bisani kuma ta girma ta yi aure, daga baya kuma ta dawo masana'antar. Jarumar ta kasance kafin ta yi aure ta bar masana'antar ta yi fina-finai waɗanda suka haɗa da Malika, wanda a nan ta samu ɗaukaka, wanda kuma suka haɗa da Wasila, wanda shi ne fim ɗinta na farko wanda ta yi bayan daɗewarta da ta yi bata fim ba tana yarinya, wanda daga bisani da ta girma shi ne fim ɗin da ta fara yi bayan dawowarta masana'antar Kannywood ɗin. Jarumar ta kasance ta yi aure, inda daga baya ta fito yanzu kuma ta sake auren jarumi a masana'antar Kannywood ɗin, wato Abdul M. Sharif. Jarumar ta kasance aƙalla ta kai shekaru 20 zuwa 23 a masana'antar Kannywood ɗin aka gwagwarmaya da ita har ila yanzu kuma kafin ta aure, wanda take fim ɗinta na ƙarshe mai suna Kishiyata. Sai kuma jarumi na gaba, wato Nura Mado. Nura Mado fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda ya jima a masana'antar Kannywood, amma da yawa daga cikin mutane ba su san shi ba sai wanda suka kasance shekaru wajen 20 baya suna kallo a fina-finan masana'antar Kannywood suka san shi. Wanda a yanzu ne mutane da yawa suka san shi a cikin shiri mai dogon zango na Labarina, wanda aka fi sani da suna Agola, wato ɗan baba ɗan Audu kenan a cikin shirin mai dogon zango na Labarina. Jarumin ya kasance ya daɗe a masana'antar Kannywood, ya shigo masana'antar Kannywood ne shekara 27 baya da suka wuce, wanda ya shigo masana'antar Kannywood ɗin ne tun a shekarar 1998, wanda daga bisani ne ya bar masana'antar ya koma da ci gaba da yin wasu sana'o'i, wanda daga bisani yanzu kuma ya dawo masana'antar. Ya bayyana hakan ne a hirar da gidan talabijin na Fact Hausa News suka yi da shi, inda ya bayyana cewar ya shigo masana'antar Kannywood ne yana da ƙananan shekaru a wannan lokacin, wanda a lokacin shekarar ta kasance 1998, wanda a lokacin ma ya yi fina-finai da yawa, wanda ya ɗauki nauyin fina-finai wanda ya producing, kamar irin fim mai suna Bege, wanda shi ya ɗauki nauyin wannan fim ɗin, wanda Adam A. Zango, Abba Almustapha da sauran jarumai suka fito suka taka rawa a wannan fim ɗin. Inda daga bisani yanzu kuma jarumin ya dawo cikin masana'antar Kannywood ya ci gaba da taka rawa, inda yanzu ya fi shahara a shiri mai dogon zango na Labarina. Sai kuma jaruma ta gaba, wato Maryam Booth. Cikakken sunanta shine Maryam Ado Muhammad, kuma an haife ta ne a 8 ga watan Oktoba 1993, wanda yanzu tana da shekaru aƙalla kimanin 32 a raye. Jarumar ta kasance ‘ya ce a gurin fitaccen jaruma Zainab Booth, wanda jarumar ta kasance ta fara fina-finai ne ta sanadiyar mahaifiyarta, wanda jarumar ta fara fina-finai ne tun tana da shekaru 10 a duniya, wanda ta fara fina-finai ne tun a shekarar 2003 ta fara fitowa a cikin fina-finai, wanda ta yi fina-finai tana yarinya tare da ɗan uwanta Ahmad Booth, wanda aka fi sani da suna Amure Booth, wanda sun fito a cikin fim mai suna Rashin Uwa da dai sauransu, wanda sun fito a cikin wannan fim ne sun taka rawa tare da su tun suna ƙanana.
Inda daga bisani kuma suka ci gaba da bada gudunmawa a masana'antar har ila yau zuwa girmansu. Ta kasance tana fina-finai ne a ƙarƙashin kamfanin fim ɗin FKD Production, wato kamfanin Sarki Ali Nuhu kenan, wanda kuma ta yi fina-finai da dama a masana'antar Kannywood wanda suka shahara, wanda sun haɗa da Karki Manta da Ni, Dijangala, Kalan Dangi, Tsakaninmu, Dawo Dawo da dai sauransu. Jarumar ta kasance bayan masana'antar Kannywood da take, ta yi fina-finai da yawa a masana'antar Nollywood, ma'ana masana'antar kudancin Najeriya kenan, wanda ta yi fina-finai wanda suka haɗa da The Milk Maid, Son of Caliphate da dai sauran fina-finan da ta yi a masana'antar. Wanda yanzu jarumar ta kasance da shigo ta masana'antar Kannywood ta kai aƙalla kusan shekara 21 kenan, wanda ta fara fim tun tana yarinya 'yar shekara 10 tana makarantar firamare har izuwa yanzu. Sai kuma jaruma ta gaba, wato Rahab Salim, wanda aka fi sani da suna Ummi Rahab. Ummi Rahab an haife ta ne 7 ga watan Afrilu shekarar 2004. An haife ta ne a garin Kaduna. Ta kasance jaruma ce mai matuƙar farin jini da kuma ɗaukaka a masana'antar Kannywood, musamman da ta yi fice a ɓangaren kyau, wanda da yawa daga cikin mutane suna zaɓar ta a wadda ta fi kowa kyau a masana'antar Kannywood, haɗi da ƙuruciya. Jarumar ta kasance ta fara yin fina-finai ne tun tana 'yar ƙaramar yarinya, wanda ta fara fim ne tun tana da shekaru 7 zuwa 8, wanda ta fara fim ne a ƙarƙashin kamfanin Adam A. Zango, wanda ta fara fitowa a fim ɗinta mai suna Ummi, wanda kuma wasu suka fi sani da shi da suna Takwara Ummi, wanda a lokacin wannan fim ɗin ya yi matuƙar shahara sosai da kuma waƙar da take cikin fim ɗin wanda Nura M Inuwa ya rera ta, hakan ya sa waƙa ta yi fice sosai da sosai. Wanda a yanzu jarumar kuma ta kasance bayan girmarta ta yi fina-finai wanda suka haɗa da Farin Wata Shakallo, shi ma dai na Adam A. Zango ɗin ne, wanda daga bisani kuma mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood Lilin Baba ya aure ta, wanda yanzu suna da 'ya guda ɗaya. Hakan ya sa ta daina fitowa a cikin fina-finai da kuma waƙoƙi. Sai kuma jarumi na gaba, wato Ahmad Booth, wanda aka sani da suna Amude Booth. Amude Booth fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood tun yana da ƙananan shekaru, duk da ya kasance shi ma bai yi fina-finai da yawa ba, amma ya fi shahara ne ta sanadiyar 'yar uwarsa Maryam Booth. Wanda da Maryam Booth ɗin da Amude Booth ɗin sun shigo masana'antar Kannywood ne ta dalilin mahaifiyarsu wadda jaruma ce a masana'antar Kannywood, wato Zainab Booth, wadda sun samo sunan ne da kuma ɗaukaka sanadiyar mahaifiyarsu. Jarumi ne wanda ya kasance ya fito a fina-finai shi ma tun yana ƙananan shekaru, wanda shi ma bai wuce shekara 12 ba a wannan lokacin, wanda sun yi fina-finai tun yana yaro ƙanana wanda sun haɗa da Rashin Uwa, wanda suka fito suka taka rawa tare da 'yar uwarsa Maryam Booth da dai sauransu. Wanda daga baya kuma bayan girmansa shi ma ya yi fina-finai a masana'antar Kannywood ɗin, wanda a yanzu yana fitowa a cikin shiri mai dogon zango na Abota wanda ake haskawa, wanda Ramadan Booth yake gudanarwa. To waɗannan jaruman kenan da suka kasance sun fara fina-finai tun suna ƙananan yara. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku dan subscribe sannan ku like akan wannan bidiyon. Mun gode sosai da sosai, sai mu haɗu da ku a bidiyo nan gaba.